Bayan na yi videos da yawa akan rashin ciniki, so kuma yanzu na ƙara dawowa. Saboda da yawa ina samun tambayoyi akan rashin ciniki a online ko a zahiri. Mutum za ga yana da kasuwanci a zahiri amma bai samun cinikin da ya kamata. Ko kuma ka ga mutum yana kasuwanci a online kuma shi ma bai samun cinikin da ya kamata. To yau zan ba mu sirrin kat kenan. Wannan shine sirri guda ɗaya da idan baka samun ciniki, abu ɗayan nan idan ka yi shi, to nan take abin zai juye, za ka dawo kana samun ciniki, maybe mutane har sai sun fara maka yawa. Kuma ba wani abu bane, sirri ne, wani ɗan strategy ne ƙarami wanda za ka yi juya tunanin mutane. Kun fahimce ni? Akwai wani abu da ya kamata ku sani. Duk kasuwancin da kake na zahiri ko kuma na online, da zarar aka ce ba ka samun ciniki, to tabbas akwai wani abu, akwai matsala. Akwai wani abu da ke faruwa wanda ake yin shi ba daidai ba. Kun fahimce ni? Ko kuma akwai ɗan wani matsala da ya kamata a ce ka yi upgrading, ka canza. So idan business ɗinka a zahiri ne, kana da shago ko kana da wani kanti ko wani abu makamancin haka, kana fama da rashin ciniki, abu na farko da za ka fara yi shine ka fito da kuɗi ka yi upgrading shagonka, ka yi decoration. Na farko ka gyara shagonka, ka ƙawata shi, ka mai fenti masu kyau, ka sa decorations masu kyau, ka zuba fitilu, fitilu har waje, gaban shagonka ka gyara shi, ka zuba flowers, ka sa manya-manyan fitilu, ka sa AC, in ba AC ya ji fankoki. Wato kayanka su zama ƙal-ƙal ƙal-ƙal da tsafta da komai. To na rantse da Allah ko sai an dawo, duk wanda zai shiga shagonka sai ya dawo yana shakkan shiga saboda yana tunanin wannan wurin na manyan mutane ne. Kuma wannan wurin zai jawo maka manyan mutane masu kuɗi a aljihu wanda dama su burinsu su zo irin wannan wurin, kuma ko nawa ka ce musu za su biya su karɓi kaya. Wato kwastomomi za su dinga zuwa, kwastomomi za su dinga zuwa. Ko da kayanka fa bai da yawa a ciki. So nawa za ka shiga boutique ka ga boutique mai mugun kyau da sauransu, amma sai dai ka ga ɗin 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 ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, kuma suna samun ciniki, ba kayan da yawa amma sun yi ƙawata wurin. To kai ma ka fito da wuri kuɗi ka ƙawata shagonka, don haka za ka samu ciniki. Idan kuma kasuwancinka a online ne fa kake fama da wannan matsalar cinikin, to akwai abubuwa guda biyu da za ka yi. Akwai me? Abubuwa guda biyu da za ka yi. Na farko shine kai ma ka ƙawata profile ɗinka da kuma yadda kake nuna kanka a online. Ya zamana videos da hotunan ɗinka da kake sawa, hotuna da kake sawa, ya zamana cewa suna da clear kuma kana nuna kanka a matsayin yes, kai babban ɗan kasuwa ne. So da social media fa sai da packaging. Abin da ka nuna haka mutane za su ɗauke ka. So idan ka nuna you are not serious, mutane za su ɗauke ka you are not serious. In ka nuna ƙaramin kasuwanci kake, mutane za su ɗauke ka ƙaramin kasuwanci. In ka nuna baka damu a ma ciniki ba, za a maka ciniki ba. In ka nuna ka damu a ma ciniki, za a ma ciniki. Abu na biyu kuma shine ka zauna ka yi tunani ka ga wani irin content za ka dinga yi wanda zai tafi viral. Wani irin content za ka dinga yi wanda mutane za su amfana. Sai ka dinga yin content. Saboda duk wanda ya ma ƙorafi na rashin ciniki a kafofin sada zumunta ko online, za ka ga baya content. Amma in dai za ka yi content da mutane za su dinga amfana, suna following ɗinka, suna regarding ɗinka a wani role model, to tabbas wannan fans ɗin naka, wannan masu ƙaruwa da kai ɗin nan za su maka ciniki a kasuwancinka. Sai dai in baka tallata ba, amma in dai ka tallata za su maka ciniki. So ina fata dai zantuttuka da ake akan rashin ciniki da zantuttuka da ake yi, tambayoyi da ake min akan ya za a samu ƙarin ciniki, ina fatan wannan bidiyon zai ba ku amsa. Ina fatan wannan bidiyon zai zama solution towards your own problems. Na gode sosai, naku Ibrahim Yahaya Harande. Ku yi following ɗina a dukkanin kafofin sada zumunta, sannan ku subscribing ɗina a YouTube channel ɗina mai suna Ibrahim Harande. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.